Sako mayafin shari.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Allah ka tsare mu kaidin matar ga domin ta sako mayafin shari.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulmana gaba ta latti, shari gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama domin kin sako mayafin shari.
Ga wata ta sako mayafin shari.
In ka ganta kamila ce a nitse, amma zuciyarta ga ta a watse, da kai sake gidanka za ta yi kutse, ta yi yadin faɗa gidanka ya watse. Oh, ita ce ta zama to kasan silifa a gurinka, kullum za ta ringa yi maka shairi.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga ta gajema ku duba kalarta, hadda bilitin a kan fuskarta, da rashin zuciya ga karyar mata, ga warin baki a gare.
Amina! Amina! Oh my God.
Baki na kanin kafata. Ga fili nan ga mai doki, saura sukuwa. Ai dama an ce duk wanda bai ji bari ba, ya ji oho.
Wasa ya wasa, amma ban da zungurin uwar miji da taɓarya. Ko da yake ai babu zuciyan tunda an ziyar kare ya ɗauka.
Oho dai.
Ke kuma ina ake je haka?
Zara kenan, Zara wane yaro, aiki masallacin kura kike mai yawan ƙasusuwa. Zara, ina so ki sani, kowa ya gaji bai saba ba, kuma ni damusa ce ba ni son ƙazamin kallo, don haka ki jira kawai.
To ai shikenan, kowa ya ga rigarsa ya san yadda zare ke tsada.
Ke ina za ki je? Ina kuma za ki je? Tambayan ki nake, ina kuma za ki?
Ai duk tsiyar baushe dole ya bar koma, domin ko ba komai matsinci yake wa amfani.
Ba dai haka aka so ba, wai amarya ta gudu ranar bikinta. Kin ga faɗa min me yake faruwa?
Ai maso musu maso faɗa ne, kin ga bani da wannan lokacin, domin kuwa a bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Bar ta kawai, ai kowa rai wa daɗi barin me shi ne.
Wannan shi ake kira da kije kya gani.
Ina kike? Ki fito ki nuna min ke yar akuya ce, yar gidan marasa kunya. Ai wallahi kin yi da yar halak kuma sai kin yaba ma aya zakinta. Ai dama idan ka ga daga daga na ƙurye kasha kashi, dan haka a shirye nake da kowace shegiya.
Gani na fito. Gani na fito. Shirye nake da kowace shegiya a gidan nan. Musamman ma.
Ana haka ranka bashi ɓaci, ana haka raina bashi ɓaci, kuma bani gudun
Na shiga uku. Na yi kisan kai. Ta mutu. Na shiga uku. Na shiga uku. Karime! Karime! Me ya faru? Kashe ta kika yi. Mu gudu. Mu gudu.
Ana mini ban cewa a daina. Ana haka ranka bashi ɓaci. Ai da mai ban naira ta 5 ko mai ban naira 10 ɗi ko mai ban wazo biya ta.
Lafiya malama, za ki wani faɗo mun?
Ke!
Na gaji da abin da kike yi min. Ni da kike gani na an sha ni na warki. Yau na zo in nuna miki ƙarshen rashin mutunci. Ba dai ina ce akan mijina ne kike min rainin wayo ba, to yau na zo in kawo ƙarshen abin.
Aw Allah ko?
Au baki yadda ba, kina ganin abin wasa ne?
In kin fasa ba ki haifi ba.
Ke rufe min bakinki, na fi ki rashin kunya. Ke ƙaramin mara kunya ce. Ba inda ba a sanni ba saboda ba ni da mutunci, ke kike nema ki haɗa wuri da ni.
Saboda ni ma na isa ne, shi yasa har nake goga kafa da ke.
Lallai yarinya baki san wace ce Jamila 'yar gidan kulki ba. Shi yasa kike ƙoƙarin haɗa baki da ni. In dai Bello ne kike so, he dai ki je can lahira ku yi soyayya da shi. Yanzu nan zan kashe ki, in koma in kashe Bello, sai ku je ku ci gaba da soyayya da ke da shi a lahira. To bari ki ga in nuna miki yau ƙarshen hukunci na.
Sannu Amina, sannu, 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 sannu. Ya jikin naki? Sannu, sannu, sannu,
Sannu kin ji?
Sannu.
Ai dama duk wanda Allah ya yanka wa kazar wahala to fa dole fa sai ya fige ta.
Ƙwarai kuwa, ba yanda ban yi da ke ba, amma kika yi kunnen uwar shegu da ni. Ko da yake, jini ya riga ya koka.
Kawai dai tsautsayi ne wai auren sheɗaɗɗe.
Ƙwarai kuwa, idan da rabon wahala bari ba ta magani.
Allah ya kiyaye.
Dan halaka ki ambato. Eh, hello, ina jin.
To, bari in yi in bar gidan nan. Wannan 'yar hauɗin ta make wannan matar. Na je ko mutuwa ta 'yan sanda su zo gida babu kowa, ni fa za a ɗauka. Bari in tafi gidan uwar tuwo kafin komai ya lafa ba wanda ya san inda na je. Tunda tsakanina da uwar tuwo akwai tsohon ƙawance, ita kaɗai za ta iya rufa min asiri a garin nan. Bari in tafi gidanta.
Ga wata burinta ita ta kashe aure, kowane alkhairi burinta ta kore. Da wani ɗan uwanka fara kaso bare, sharri na irin ki Allahu ya kare. Ke ce. Allah ka tsare mu kaidin matar ga domin ta sako mayafin shari.
Talatu, ke ce haka dai mana kina tafiya laga laga kamar wacce kwai ya fashewa a ciki?
Na'am. Abokin gamboliya, ka fita a harka na, ka gani sauri nake zani anguwa. Ni ban shirya ƙananan surutan nan naka ba. Dama can ka saba ka tare ni akan hanya. Ka kiyaye ni wallahi.
Kin ga, kar ki ƙara ce min abokin gamboliya. Ya me ni na laifi ma ki kira da sunan ki na jinsin ki na ƴa mace, ki dinga ce min abokin gamboliya. To ni ba abokin gamboliya ba ne. Kawar gamboliya za ki ce min, ƴan rainin hankali.
Kan uba, ka ganka ƙato da kai kana saye da wando a jikin kan ce maka mace, akan me zan kira ka da mace? Akan me zan kira ka da sunan mace? Ka fita daga harka na, kuma Allah ya sa rashin mutuncinka da ka ɗebo ka samu ƙaton da zai sama sama da kai a waje. Kai ta tumurmursa ka a ƙasa, ni ban da lokacinka. Ka rasa da wa za ka yi faɗa sai
To tsaya, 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 bari ki jin ga miki, babu ruwana da ke mata aure ce. Billahi azim rashin mutunci zan miki, in ɗaura gwaggwaron rashin mutunci in yaga ki a wajen nan ba ƙaramin aiki na ba ne. Don ko mijinki Bala ɗan garuwa bai isa ya jalimi ballanta na ke bincikari a 'yan matan ma wace ki kirkira ko mata duniya. Kin ga bari ki ji, Bala abokina ne, amini na ne, akwai inda muke haɗuwa da shi kashi kashi, dan gidana ne fa Bala. Har kike wannan abin, kike wannan cinyewar.
Duk rashin mutuncinka kar ka kuskura ka ƙara sa mijina a ciki. Ka ji ko? Mijina ba sa'an yin ka ba ne ba, kai da ni ɗin dai. Aikin banza kana namiji.
Duka na zaki?
To in ta kama in dake kan ba zan dake ka ba ne ba a nan gurin? Ko kunya baka ji hadda ɗamara za ka yi ka ce za ka yi dan da mace?
La ilaha ba zan tafi ba.
Je ka ka tafi, ka je ka yi aikin maza, ka tsaya kana ni rangwada sai ka ce wata tsohuwar karuwa. Dalla tafi ki bani, tafi ka ba.
Billahi al'azim zan miki rashin mutunci a wajen nan. La ilaha illallah.
Ƙaton banza ƙaton.
Ke ki saurara, billahi al'azim zan nuna miki ni yar hau ce cikakkiya dan na fi ki hau. Ke karama Aisha ce, karama yar iska ce. Billahi al'azim yanzu zan ɗaura gwaggwaron rashin mutunci in yaga ki a hanyar nan, kin gane?
Sannu babban ɗan iska, ni ban da lokacin ka, ga sauri nake sai an jima.
Yar iska, shegiya.
Ga kanan babban ɗan iska, kana namiji kana kiran sunansa akan mace.
Kina nan dama kina tafiya sai ka ce gunki. Kyan faɗaɗɗiya kwashashiya. Kin isa ki min raga miki?
Allah ya haɗa ka da ƙaton da zai tumurmusu da kai ka rasa da wa za ka yi faɗa kana
Ai kowa da haɓasa yake tagumi, ni kuma da tunaninka nake tashi.
Ni ko na ce babu faɗa, me ya kawo gaba? Shiru shiru na ji, sai ka ce an aiki bawa garinsu.
Ina, wannan shi ake kira shashanci, wai tafiya babu guzuri. Ni ina zan manta da kai? Ai ɗan halak baya manta halacci. Me kuma ya baka dariya?
To me zan ce? Ai ni ba ni da ta cewa wai ɓarawo a hannun mata.
Ƙwarai kuwa, kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Kar fa ka manta, ai gwanin doki wanda yake kansa.
Haka dai kika ce.
Hakan ma yake. Yawwa, wani hanzari ba gudu ba.
Ok, to faɗi, ina jinki.
Duniya kenan, dama an ce naka shi ke ba da kai.
A'a, me ya faru? Ban gane ba.
Ina son ganin ka da maganar da nake so zan yi.
Zara kenan. Ai duk wanda ya so musaya, raina nashi yayi. Faɗa min me yake faruwa.
To yau fa sai ta Allah, wai jaka a ɗaki.
Ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Kin ga faɗa min abin da ke faruwa.
Kai dai bari, abin ne yayi yawa, wai shege da hauka, kai dai faɗa min kana ina.
To ai shi kenan, dama an ce in ka bi daga daga to na ƙurya ka sha kashi. Ok. Ki zo police station ki same ni.
Ina ka ce?
Ki taho police station ki same ni yanzu.
Ok, to shikenan, ina zuwa.
To sai na ji ki. I love you, dear.
Ga wata burinta ita ta kashe aure, kowane alkhairi burinta ta kore. Da wani ɗan uwanka fara kaso bare, sharri na irin ki Allahu ya kare. Ke ce.
Gafaran ku dai masu gida.
Wa alaiki.
A'a, wa alaiki, uwar tuwo ni kafira ce da zaki ringa amsa min irin wannan sallama?
To ai ba sallama kika yi ba, don haka ki gode Allah ma da ban dura miki a shari'a ba.
Saboda ga magujiya ta shigo cikin gidanki?
To ai ke Talatu ban ma san inda zan ajiye ki ba, saboda ba hango kyallin musulunci a goshinki ba.
Buhun uba. Oh, ba zan ga laifinki ba. Dan yau ɗaya kin fito kina alwala, dole ki ringa ganin kowa a matsayin kafiri.
Fito fili mana ki kafirta ni tunda ke kin kwashe kayanki daga gaban.
Daga gaban uwarki na kwashe kayana? Ke uwar tuwo, na rantse da Allah ki kiyaye ni, ki fita daga harkana.
Ke Talatu, wallahi idan tijara ce ta kawo ki gidana ko ɗan tasha sai dai ya sara mu. Saboda haka za ki samu duk abin da kike nema a gidan nan.
Daɗin abin dai ko ba a faɗa miki ba, kin san halina.
To sai me dan na san halinki, kina zaton zan ji tsoron ki ne?
To ai dama kaza mai 'ya'ya ita take tsoron shirwa.
Kin san kuma hargagin damusa baya ba wa 'ya'yan zakanya tsoro ko? Idan hau kike nema, ki jira ni in yi sallah in fito.
Ni yanzu ai kura ta yi lafiya, ba wanne ne ni ya kawo ni ba.
To idan ba shi ba ne me ya kawo ki gidana?
Haba uwar tuwo, wai ya ke binar tambayar ƙurilla? Wai ko kin manta da ƙawancen mu ne tun a ƙauye?
Ban manta ba, amma yaushe rabanki da ki zo gidana?
To ai ba a neman fitila sai an shiga duhu. Ke ma tun da kika ganni na zo kin san ba lafiya ba, wai gwari ya tsinci wasiƙa.
Dama ai ruwa mai tsami sai akuya mai gemu. Yanzu dai Allah ya sa ba bashi kika zo nema ba.
Bashi? In karɓi bashin kin ce na karɓi bashin wa? Allah ya kiyaye, wallahi baki da abin da zaki bani bashi.
Ke ce baki da abin da zaki bani tunda kin san ni ina sana'a, ke kuma fa a ɗaura kashi ko a ɓata igiya.
Ni fa uwar tuwo matsala ce fa fal da ni a ƙunshi a cikin ƙoƙon raina. Don haka ni mafita na zo nema a gurinki.
Da alama dai matsalan babba ce. To don haka jira ni a nan wajen in je in yi sallah.
In ya so sai in zo mu tattauna.
In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka raina ba shi ɓaci kuma ba ni gudun komi a yi shi. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Liƙin nerori manya-manya in ana mini raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Liƙi na daloli manya-manya in ana mini ba matsala gare ni. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka Allah.
To ko in biyo ki ɗakin ne sai in jira ki a ciki.
A zafin nan? Ko dai so kike ki zo ki ga sallata inda ban yi daidai ba ki je ki watsa ni a gari.
A'a, ni munafurcin na bai kai haka ba. Ki je ki yi dai ki je ki sallar. Dan na san cikin naki a sukurkurce yake. Dan yanzu alwalar ki za ta iya karyewa.
Sai kike kowa irin ki ne wanda ba su rera da kewa mazaunai?
Haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka hayya kai. Eh? Hayya kai. Eh? Hayya kai. Eh? Hayya kai. In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Wai malam kaga haka? Eh? Kaga haka? In malam kaga haka? In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Eh? Abawa. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka kullum na yi waƙa lallai waƙa zani kama. In ana haka ranka ba shi ɓaci.
Barka dai.
Yawwa sannu, ya kike?
Lafiya ƙalau. Sunana Zara, ni ce wadda.
A ba sai kin ce komai ba, me kike so a 'yan mata?
To, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi?
Ƙwarai kuwa, ai a rashin sani karen gwauro ya kori bazawara.
Babu wai, sanin asali ke sa kare ya ci alli.
Ai idan kika ga kare yana shinshina takalmi, kin tabbata so yake ya ɗauka.
Duk da nama nama ne a ƙasan gwari, amma fa hakan bai sa sun ci tayar mota ba.
Ƙwarai kuwa, duk da 'yan magana suna cewa idan kai yana da tsoka, to kowa ma ya taɓa nashi.
To na ji shi kenan.
Sai dai ina so ki sani da rashin kira karen bebe ba gida.
Miya miya ne, amma na tsani karkashi. Ka san me yasa?
A'a.
Saboda yana da yauƙi. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na tsani dargaza. Haka zalika ma kuɓewa. Ko da yake, ai ganin hadari ke sa wasu wanka da kashi.
Ina so ki sani ba ruwan wani da wani, wai mahaukaciya ta yi babuwa.
To ai in mutum zai baka riga, to ka kalli ta wuyarsa.
Ai wannan ya zama kacaniya, wai kutare na ƙaura. Wa za ya ƙi saniya? Nage daɗi goma. Ai kowa ya baki ya ban nama. Ai ko ba a ci dan daɗi ba, a ci dan yunwa.
Haske haske ne, sai dai hasken rana ba ɗaya yake da na wata ba.
Ina jinki, me yake tafa da ki?
To fa, abin ya zo wai in ji mai tsoron wanka.
Ni kuma na ce shiririta mota a randa ba?
Kada ka zama ɗan magori mai yabon kansa a kowane lokaci.
Ai mukami shi yake sa karuwa ta hau amalanki.
Na zo ne mu yi magana akan majinyaciyar da muka kawo.
Wanne kenan? Wancan ko ni?
Ƙauye garin su yaya kare. Ko da yake shi ma ya ce ba garinsu ba ne kai shi aka yi. Za a iya sallaman mu kuwa?
Me zai hana? In dai za ki saka ni a cikin jakarki ba?
To fa, wata sabuwa in ji ɗan caca.
In ka ganta kamila ce a nitse, amma zuciyarta ga ta a watse. Da kai sake gidanka za ta yi kutse, ta yadin faɗa gidanka ya watse. Ita ce ta zama to ƙasan silifa a gurinka, kullum za ta ringa yi maka sharri.
Ai, wai me yake damun uwar tuwo ne?
Ga ta ƙazama ku duba kalarta, har da bilitin a kan fuskarta, ga rashin zuciya ga karyar mata, ga warin baki a gare ta. Kai canta, mace mai gulma rabu ka kare.
Uwar tuwo ana kiran ki.
Mai mayafin
Bari da daga.
Ko ma waye in ce masa tana son ka.
Yawwa, yawwa, wato wala ne, wala ne. Wallahi kar ki ji ni shiru fa wato wallahi matsala aka samu ne. Wallahi kar ki ji ni shiru, ki yi haƙuri. Wallahi 2,000 nan kika bani kwanaki. Zubewa suka yi. Kuma na yi fafutuka, na buga, na buga, na tura ruwa. Wallahi 2,000 sun yi haɗuwa. Kuma wallahi na yi alƙawari yau yau ɗin nan yau nake so Talatu ta koma ƙauye. Talatu sai ta koma ƙauye yau ɗin nan. Shi nake so zan zo gida in same ki, ki bani wasu 2,000. Ki in kika wani wasu 2,000. Sai in samu wannan mai kurkuran kawai a kwashi kayan ta sai ƙauye. Ke wato bari miki albishir sai ga duk duniya. Ta babban mahaukaci? To bari na babban mahaukaci, duk duniya babu mahalukin da ya isa ya hana ni auren ki. Na riga da na ayyana a raina ni mijinki ne kuma ke matata ce. Saboda haka mutuwa ce kaɗai za ta hana ni auren ki. Ni mijinki kaddara bala dan wato, bala dan wato, gani nan zuwa, gani nan zuwa, gani nan zuwa wato. Kai, wala ta wahal da ni.
Masha Allah Talatu. Haka jikinki yayi bulbul kamar renon madara?
Da dai ba haka yake ba. Yanzu ne dai duk jikin ya koma haka. Kin san kana amfani da sinadarin nan, idan ya karɓe ka to haka za ka gama masha Allah. Bulbul kai ta sheƙi.
To Talatu, ko dai bleaching kika koma yi ne?
Bleaching kuma? In bleaching nake zaki ganni haka kamar wanda aka tono ni a cikin wuta?
Shegiya Talatu, kuma fa haka ne. Na ga fatar ki sai sheki take tana ɗaukan idanu. Wai menene sirrin?
Ai kin san mu masu ɗauke da wannan cutar. Idan magani ya karɓe ka kana sha, sai ki ga jikinka yayi ɓulɓul har sheƙi yake yi.
Wace irin cuta kuma, Talatu?
A ƙanjamau mana.
Ƙanjamau?
Ai kusan shekara ta 2 da fara shan magani. Shi sa kika gani ɓulɓul. Kin san shi maganin nan fa in ya karɓe ka, to har ka fi masu lafiya sheƙi da ɗaukan ido.
Ƙanjamau? Talatu?
Ke yi a hankali mana uwar tuwo, kar maƙota su zo su ji mana. Ki daina mun shela, ke kaɗai kika san magana nan babu wanda ya sani. A'a, ke ma dan na zo neman mafita ne a gurin ki. Ke, hatta mijina Bala ya kai shekara 10 yana ɗauke da wannan cutar. Amma kin ga ai ba a ganewa idan ba faɗa maka aka yi ba.
Balan ne ke ɗauke da wannan muguwar cutar, Talatu?
La, to ba ƙaddara ba ce ba? Ni ma ban san yana ɗauke da ita ba. Har sai bayan da muka yi aure tukunna. Ciwo ya fara ci na ya kwantar da ni muka je asibiti. To ni ma fa a lokacin ne na sani.
Yanzu Talatu, a haka kina ɗauke da wannan mummunar cuta mai karya garkuwar jiki?
Uwar tuwo, ni ban zo na faɗa miki wannan magana ba ne ba dan fa ki ringa yayata ni a cikin gari. Na zo ne fa saboda na gaya miki maganan nan saboda ki ban shawara.
Shawara ta me kuma zan baki, Talatu?
Bala ne yake so ya maida ni ƙauye saboda yayi yayi na dinga shan magani saboda kar cutar ta nuna a jikina. Ni kuma na ce sai dai cutar ta kashe ni, ba maganin da zan sha. Shine yake son ya maida ni ƙauye.
Talatu, da kika ce min kina shan magani, ko da ba ƙarya kika min?
A'a, ina sha mana amma fa Bala bai sani ba. Na ce masa sai dai cutar ta zama ajalina. To shine yake tsoro kar a zo har a gane cutar. A nan shi yasa yake so ya tattara ni ya kai ni can ƙauye in je can in mutu. Kin ga gargajiya can ba komai suka sani ba na magani ba ma su san ta ba. To in na mutu a can shi sai ya zo ya ƙara aure. Kin ga asarar yaro.
Allah ma ya kare, babu mai rabon wahalar da za ta aure shi in har ta san yana ɗauke da wannan jarrababbiyar cutar.
A'a, to ta yaya za a sani? Na ce miki ni ma nan ban san yana da cutar ba na aure shi. Wallahi da na san yana da cutar nan, me zai kai ni in aure shi? Rashin sani.
To, ni dai yanzu Talatu kaina ya kulle. Na ji abin da ya girma kakata. Babu shawarar da zan baki sai dai in ce Allah ya ba da sa'ar tafiya.
Sa'ar tafiya kuma? Ina ba dai lahira ba. To masu lafiya ma sun mutu sun bar masu cuta.
Sa'ar tafiya ƙauye nake nufi. Inda a ce kin tafi lahira, Ai da tuni ban ji wannan mummunan labari ba.
To ke uwar tuwo me ya shafe ki? Ke da ba aure za ku yi ba. Ai ba ki da matsala da wannan cutar tamu.
Talatu kenan. Ke dai kawai Aisha, wai na ƙauye ya cuci na birni.
To ni kin ga bari in tashi in tafi tunda baki da shawarar da zaki ba, in je in fara shirye-shiryen tafiya ƙauye.
To, shikenan Talatu. Allah ya kiyaye hanya. In kin je ki gaida mutan ƙauyen, ki gaida mutan gida.
Amin za su ji.
Lalle Allah ya tsallakar da ni rijiya ta baya. Yanzu bala'in da ya so ya jona min kenan banni da fitina. Oh, aiko Allah ya tona masa asiri yau ido na idan Bala sai na masa zagin tsaman nama. Oh, ƙanjamau.
Yar iskar banza, ƙaramar yar iska. Ke kin isa baki ma san da wa kike yi ba. To ni wallahi damɓari ma ta yi da ni ta banni, ballantana ke ƙaramar yar iska. Wato kin fito birni har ni zaki ƙwace miji kice zaki aura. To kar nake kallon ki, Bala nawa ne ni kaɗai. Babu wata tsohuwar bazawarar da ta gaji da yawon zawarci ta dawo talla a titi. Ita za ta aura min miji? Ke ma kin fi kowa sani na wallahi. Ni da nake yau ni za a yi wa? Kai uwar tuwo kenan, baki san ni ba ne ba. Suna na kike ji. Shi ma munafiki har da wani kira 2000 sun zube. Eh, lalle Bala. Ƙwarai, ƙwarai, gaskiya ne. Kai ma za ka zo ka same ni, ina nan da naka tsaraban a gida. Ka zo ka karɓa daidai da kai.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi kuwa?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada.
Scene 3 close up on Hawa take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci ni zaki wa cin amana?
Hot, ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3 close up on Hawa take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana ki min ƙwacen saurayi?
Hot, na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma iya
Scene 3 close up on Hawa take 7.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana ki min ƙwacen saurayi?
Hot. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya.
Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 08067119391.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu dama fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Marsu ta ungo, amarya ran gida. A wai kwana nawa ya rage mana ne mu shiga daga ciki? Menene sweetie, ni da na zo mu ɗan yi hira.
Ni fa na gaya maka fa yau ba zan kula ka ba in har dai baka siyo min abin da na faɗa maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sweetie, ai a dan Allah dan Annabi ki bari mu ɗan yi taɗi ko yaɗi, sai in tafi in je in nemo miki sajikan ɗin ko sahan ɗin.
Gaskiya karki, ni ma ina goyon bayan ki sai yayi miki.
Tom, ka ji ko?
Yanzu sai na siyo shi ɗin?
Har sai ka siyo min sajikan ko sahan kafin yau zan kula ka.
To shikenan. To tunda zan tafi dai aiki a ɗan yi murmushi ko sweetheart?
Gaskiya idan baka siyo ba yau babu.
To sajikan ko sahan ko?
Ka dai ji ko sajikan ko sahan.
To sajikan ko sahan. Sajikan sahan. Haka ta gaya min daidai. Sajikan sahan sajikan ko wai
Halan Sahabi. Lafiya ka taho kana ta surutu kai kai kaɗai akan hanya? To, me yake damun ka?
Me kwake damuna? Mutumin da aka ce bikinsa ya zo, aski ya zo gaban goshi. Ai dole ku ganna a rikirkice.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan amarya ta ita ce ta taso ni. Wai dole ita tunda bikinta ya zo in samo mata duk inda wai abin fulawan nan yake, sajikan sahan.
Ni ma kuwa matata tana yawan yi min zancen sahan da sashakan ɗin nan.
To ni ma ka ganni nan. Madan ce ta kore ni da farar safiya na cewa lallai sai na ji na nemo mata duk inda zan same shi.
Tab, muna ruwa kenan.
Kai dai kana ruwa, ka gan shi. To, wannan shine sahan.
Eh.
Wannan shine sajikan.
To in dai haka ne, a ina zan samu wannan gawurtacciyar abin fulawan?
Za ka iya zuwa ƙofar Wambai ko Kwari za ka same shi.
Albishirin ku 'yan mata masu son gwangwaje fatar su da irin kayayyakin kira ta fata ta zamani. Kamfanin DGA Nigerian Classic Limited suka samu muku da wannan ƙayataccen kaya wanda za ku ƙawata jikinku da shi, musamman amare da kuma 'yan mata masu kwalisa. Adres ɗinmu yana nan a Bello Road by Unity Road, Sabon Gari, Kano. Domin neman ƙarin bayani, 08134444818, ko kuma tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09013709090. Muna da lalle na zamani, wato lallen Sajikan babba da ƙarami, ko kuma lallen Sahan babba da ƙarami, ko ku tuntuɓi dilan mu Alhaji Kamal Sardaunan Waka. Wannan lalle za ku iya samun sa babba da ƙarami, lalle na gwangwajewa, lallen Indiya ne.
Ba za ka taɓa samuna ba.
Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba.
Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba.
Kai! Ƙarya kike yi.
Taban ba zai taɓa gushewa ba.
Ɗan da ke cikin ki ɗana ne.
Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka ba ne ba.
Akan me zan yarda da ke?
Ka yarda da ni.
Maƙaryaciya.
Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni?
Na mutu ne da soyayyarki da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi miki.
Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba da ki.
Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah.
Ni zan raba ki da shi.
Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so?
Ta fi ƙarfin ka wallahi tallahi.
Kar ka sake samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka.
Kai haƙuri ka je ka nemi wata mana.
To tabbas za ki mutu.
Duka ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri.
Musa a kashe mutum ba abin da za a yi.
Wai ba za a hukunta shi ba.
Musa a tada gari ba abin da za a yi.
Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai ɗan sanata ne.
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka. Duka ɗauka.
Munafuka, fito ki gani, manyan ki ne suka zo.
Tsaya ka jinin ki ya hau. Ku zo ku tambayi anti ta gaya muku.
Zan iya ɓadda kai da kai da iyalinka.
Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke buƙata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai.
Lokacin sa ne ya zo daidai da ya mutu.
Ba ku san wannan abin zai iya taɓa siyasa ta ba. Will you shut up?
Labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki.
Ki daina wannan kukan dan Allah mama.
Wai menene ke damun ka?
Imam zai iya komai. Ba daidai ba ne wannan abin da kai.
Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya?
Wanda ya ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir dan Jimmai Kabuga.
Don Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka.
In ya ƙi karɓan tayin kuɗi, ai ba zai ƙi karɓan tayin mutuwa ba.
Wani auren sai mutum ya mutu ake ɗora.
Kuma kana ɗan musulmi?
Duka ɗauka.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai halar da sarkin barayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu
Kafiri diya da aka yi laya zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Show me the DPO.
Okay, sir.
Shit. Ha! Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani. Gaishe ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina na fa, dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin ɓarayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali fa Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira na fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkam.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wujaran banza, mai wujaran wofi. This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zubaida, wacce ku fi sani da Zubi. Muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Sarkin Barayi, wanda za mu dinga kawo muku shi a tashar mu ta Mayafi TV wannan Asabar ɗin 18 ga wata. Insha Allahu ƙarfe 8 na dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku faɗa min gaskiya.
Da girma na zan maka ƙarya?
Nan ne asalin garin Gabas?
Nan ne garin Gabas.
Baba, ina so a bani dama zan yi mata addu'a.
A wannan munafikin bakin naki? Ai matsafiya ce.
Ko ban san me garin gama wasa da yarinyar nan ba.
San ta yake. Ko a mafarki ban taɓa yin tunanin zan haɗu da mummuna irin ka ba.
Nunan rana kawai ko ni kala auren ki ne.
Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka haka ne?
Allah ba ni da in bi ka ba ne akan yarinyar nan. Gara duk gonakin garin nan nome su.
Tilas.
Ki faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki, domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba.
Dama kin yi aure ne ban sani ba.
To dama ba tuntun na faɗa maka cewa ina da aure ba, amma ka bari maka ci gaba da mu'amala har na samu ciki.
Ni?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi.
In ta tafi ina za ta je?
In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau.
Ni ki haƙuri, wallahi Allah ba na son shi.
Ba kya son wa?
Wai me ke faruwa ne ina ta magana kowa ya ƙyale ni.
Bari in ga maki abin da ke faruwa. Me haka?
Duk da matsalar da ke tattare da ni, za ka iya zama da ni?
Me zai hana?
A taimaka mini! A taimaka mini! Wani ya taimake ni!
Obviously ba dai batun Asiyan ba ne dai har yanzu. To ko shine jiya na ganta ta zo da jaka, gaskiya ban sani ba Ahmad. Ce mun za ta kira ka.
Ai wannan Abbas kai zan tambaya sun da har kai ne ka samu damar ganin ta har ko kai magana da ita.
Ina son shi sosai? Ina son yaya Amar sosai. Ban san yaushe ya fara ba.
Ita mutuncin ya mace a ko ina ne, gidan miji. Gidan miji kabari. Wannan shine mahallinta mai kyau.
Haba Afan, na gaya maka na ce maka ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai kwanan nan fa.
Yanzu ba yanda za a yi sai mun tashi.
Barin gidan zai fi zama alkhairi.
Me yasa haka?
Ra'ayinku ne, ku tashi ku koma wani gidan ko kuma ku ci gaba da zama a nan.
To amma me yasa ta bar gidan antis ta koma tsohon gidansu?
Na tambaye ta, ta ce mun babu wani dalili, amma ban gamsu da haka.
Kai fa har yanzu baka ce mata Asiya ina son ki ba.
To amma Abbas, fi sabilillahi ana fama da zafin rashi. Har na mutum biyu kuma sai in kawo wannan magana. Ai ya kamata a ce in dan daga kafa irin kamar bayan kwana 40 ko bayan watanni haka sai in faɗa mata.
Gaskiya ban sani ba Ahmad. Saboda in kai la'akari Asiya ita ba 'yar kasuwa bace balle in ce za ta je ta yi wani business da wannan kuɗi mai yawa haka. Tana da wani saurayi dama a baya ne kuma wanda suka yi soyayya da su?
Eh, mun yi magana ma.
To shikenan, dan Allah in ka je ka tambaye ta, ni wani sa'in sai in ga ta yi shiru in muna zaune da ita tana ta tunani tunani ko tana kalle kalle. In ka taba ta sai ka ganta a firgice, na rasa me yake damunta. Dan Allah dan Annabi in ka je ya Ahmad ka tambaye ta me yake damunta.
Me kuke nema da su?